Jama'a Central, ina ɗan takarar Central na Central yake? Akwai motocin da aka kawo? Na Tinubu ne kawai aka kawo, wanda ya anso daga wajen Tinubu. Dama ya kullum a cikin kwantawa kai ya ci siyasa a arha, sannan ya dawo ya ce ya riga ka riga, ya riga ka ilmi, ya riga ka mota, ya riga mu wayewa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan karon ba za mu taba yadda ba. Sak cin amana ne, sak zalunci ne, sak yaudara ne, sak. Mai girma tsohon gwamna Shehi, kamar yadda musulunci ya je ya ƙara diba, shi malami ne, ni ba malami ba ne, amma ya je ya ƙara bincika maganan nan da ya yi. Ya ce wake ba za su yi wake da shinkafa ba. To in bai san ma'anar wake da shinkafa, ni na gidan shi na je ba ɗaya ba biyu ba uku ba wurin taro, na ci wake da shinkafa har da salad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kanar Rabi'u Garba Lawal Yan Doton Daji mai murabus, chairman na wake da shinkafa Zamfara State. Ina ma Allah maɗaukaki sarki godiya mai kowa mai komi da ya dawo da mu a wannan rana mai albarka wadda muka yi amfani da ita muka kammala zaɓe na wagga ƙungiya mai suna wake da shinkafa cancanta ta jihar Zamfara. To ina ma manyan baƙi maraba da godiya da karramawa da ganin cewa ya dace cikin waɗanda muka yi gwagwarmaya, chairman kusan 10 waɗanda suka hito dabban wurare daban-daban, yau mun kawo ƙarshe, an zaɓe ni a matsayin chairman na wake da shinkafa na Zamfara State. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alheri. Ina godiya. A cikin wannan zaɓe yau kuma mun zaɓi Alhaji Isa Jafar Mafara a matsayin mataimakin chairman na wake da shinkafa cancanta. Sannan mun zaɓi a Injiniya Bello Muhammad Bashir a matsayin Secretary General na wannan ƙungiya. Sannan kuma mun zaɓi Malam Nasiru Janyau a matsayin PRO na wake da shinkafa na jihar Zamfara. Sannan a ƙarshe mun yi zonal commander na wake da shinkafa na Zamfara Central. Yau cikin amincewan Allah Maɗaukaki sarki, za mu sati mai zuwa za mu bayyana sunayen zonal chairman da muka zaɓa guda uku, zonal coordinators na wake da shinkafa na jihar Zamfara. To a nan shine babban makasudin wannan taro shine muka yau, kuma mun yi mun gama lafiya. Muna kuma roƙon Allah ya sa ma wannan tafiya albarka, ya ƙara sa mata albarka.
Amin.
Kamar yadda na faɗi a wancan lokaci, mu muna tunanin ita gwamnati ba ma adawa ya kamata ta yi da mu ba, ya kamata ta rungume mu ne hannu biyu, ta rungume sama da duk mutumin da ka ji an ce cancanta ya ce bai so, to shi ma ya san bai cancanta ba. Yawa. Sannan mun wannan magana cewa ba za mu sake yadda ba sakarkaru, 'yan jangaliya, 'yan hujja da jari, 'yan ƙwaya, 'yan jari hujja a cikin siyasar jihar Zamfara su ci gaba da murɗata. Wannan alkawali ne muka yi, muka ɗauka makanunmu, za mu wayar da talakawa, za mu wayar da da sauransu. A ƙarshe, don yau jawabin kaɗan ne, ina son yi amfani da wannan dama da shida ma wannan ƙungiya cewa mun yi babbar sa'a.
Malaman jihar Zamfara gabaki kaɗansu kaf, da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa, sun anshi wannan tafiya na cancanta. Daga Juma'a insha Allahu mai zuwa da sauran masallatai wurare za ku ji suna a yi magana cancanta, saboda abinda ya wajaba kenan. Ba wai wani zai kawo mana tsari na sak sak, cin amana ne sak, zalunci ne sak, yaudara ne sak. Ba mu iya manta da an ce a yi sulhu. Da aka yi sulhu su uku, a yi sulhu da mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, mai girma sanatanmu na mata, amma matan ma masu zaman kansu, ba wai matan aure ba. An yi sulhu Abuja. Jama'a, tambayar da nake, tsakaninku da Allah, akwai talaka cikinsu? Shin sulhun da ake magana an yi, kada a yaudari Allah, don duk wanda ya yaudari Allah ya yaudari kanshi ne. An ce a yi sulhu, shin wai an yi sulhu don a takaitar da kidnapping da kashe mutane da rage raɗaɗin talauci, ko kuwa an yi sulhu ne kawai su raba mukamai don ɗaya su dawo a kan madahon iko? Na yi mamaki, mai girma tsohon gwamna Shehi, kamar yadda musulunci ya je ya ƙara diba, shi malami ne, ni ba malami ba ne, amma ya je ya ƙara bincika maganan nan da ya yi. Ya ce wake ba za su yi wake da shinkafa ba. To in bai san ma'ana wake da shinkafa, ni na gidan shi na je ba ɗaya ba biyu ba uku ba wurin taro, na ci wake da shinkafa har da salad, har da salad da cucumber da nama da kabeji. Mu yanzu ma wanda muke magana wake da shinkafa da yaji muke magana. Da vice chairman, mataimakin chairman ne ya kara mashi cucumber da yaji da sauransu. Gidan mataimakin gidan tsohon gwamna Abdulaziz Yari, na ci wake da shinkafa da salad da naman rago. Sannan ya dawo ya ce wai ya dawo ya ce mana wai za mu dafa shinkafa in za mu yi shinkafa. Ko da yake dai ya kamata ku fahimce shi, wayancan sun zarge shi ne. Muna da labari cewa an zarge shi cewa yana da hannu akan, amma ya kamata ji tsoron Allah ne, ba ya ji tsoron waɗanda suka yi sulhu ba. Shi wannan da yake ganin cewa wai a an yi sulhu ana so abu, billahi lazi, ina son in ƙara yin amfani da wannan damar muna gaya ma cewa tsohon sanata na Central, wallahi in so dubu za ku yi sulhu da Matawalle, duk wanda ya bi Matawalle wanda da Shehi, wallahi tallahi ba su tare da kai. Na yi kowa son ka, don ni na gaya ma gaskiya, don ka je ka sa ranka a inuwa. Babu wanda za ka yi sanadiyar batar da shi da batar da abincinsu da kihar da su, sannan su dawo yanzu don ɗaya suna sakarkaru su jiya maka ƙuri'a. Ku yi hili ku gaya mashi, duk da yake waɗansu suna jin tsoron shi ne, ko kuma suna shakkar alƙawalin da suka yi, wanda su suka san alƙawali ne wanda ba yake ga Allah ba. Don duk abin da ka gina tsakaninka da Allah, idan kun gina sulhun nan tsakaninku da Allah kuma akan jama'a yayi, ku je ku kwanta, ku taimake mu ku shigo cikin maganar wake da shinkafa, saboda mu yi ta nan tare da ku. Mu kowa muka ca ba ca muka yi za mu riƙa ɗibar cancanta, ba zai mu za mu amince a ɗauko ruɓaɓɓi 'yan jangala, 'yan jari hujja shigo cikin siyasa kawai, duk hanyar da za su yi su bi su shiga cikin gwamnati a tsaye da su, shi sun kai labari. Misali, na ga motocin da aka yi lamination na Shehi, ai hoton Shehi ya ce zai raba ma zone ɗin shi. Na ga motocin da Sahau Ibiya ya kawo da hoto da komi suna nan an raba, an fara raba ma jama'a. Jama'a Central, ina dan takarar Central na Central yake? Akwai motocin da aka kawo? Na Tinubu ne kawai aka kawo, wanda ya anso daga wajen Tinubu. Dama ya kullum a cikin kwantawa kai ya ci siyasa a arha, sannan ya dawo ya ce ya riga ka riga, ya riga ka ilmi, ya riga ka mota, ya riga mu wayewa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan karon ba za mu taba yadda ba. Muna son jama'a su fahimce mu, babu adawa. Duk waɗannan da suke gani na kowa son Maraha, don Maraha dan uwana ne.
Yayana ne, gari guda muka hito. Shekara 2 ba mun zauna gidan da ake kira Bachelor House, gida guda kamar wa da ƙane. Kuma yau in ya koma sanata, ko ina so ko ban so, in ɗan 'Yandoto ne, sai ɗan uwana ya ci. Amma saboda na san cewa bai cancanta ba, don ya yi mun gani, na rantse da Allah, na faɗa mutane shekara 8 ya yi, idan ya muna asibiti mai gado guda, kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Kasuwar garin 'Yan Doton Daji, billahi lazi la ilaha illa huwa, su suka mai da ita gidajensu. Duk wanda yake so ya ce ƙarya nake, gani nan. Sannan duk abubuwan da ni faɗi na karanta game da shi babu sheri. Kuma abin da muke so ba wai shi kaɗai ba, kamar da na hito, idan ni zan hito hili in criticizing ɗan garinmu in ce bai cancanta ba, to ya kamata kuma ku hito lungu da saƙo ku gaya ma waɗanda ba su cancanta ba, ku haɗi gaban kowa su sani. Saboda haka a nan zan tsaya a kaɗan, saboda muna da jawabai da yawa yau. Zan bari mataimakin chairman na wannan ƙungiya shi ma tofa ɗokacinsa, sannan mu ba sauran jama'a dama. Ubangiji Allah shi mai da gida kowa gida lafiya. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya sa mu yi wannan tafiyar lafiya kuma mu gama ta lafiya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mu wannan lokaci mai tara albarka, kuma ya zaɓi mu cikin da samu wannan kyakkyawan wato sakayya ta alkhairi. Domin dukan Allah, duk waɗanda Allah ya zaɓa akan wani aiki na al'umma, to ba ƙaramin taimakon Ubangiji ba ne. Kamar yadda muka sani, Allah ya ce idan aka gode zai ƙara. So ya zama wajibi mu yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki ganin kanmu a irin cikin wannan tafiya, domin tafiya ce ta al'umma. Suna na Hassan Isa Ja'far Mafara. So makasudin dai wannan haɗuwa tamu shine domin ƙara tantancewa da kuma sanin ina menene ya kamata mu yi kuma menene abu alƙiblar mu. So alhamdulillah, mun samu taimakon Allah matuƙa gaskiya. Dan tsokacin da nake son yin abu ɗaya ne ya kai biyu. Yana da kyau idan muka duba dukkan littattafai, akwai abin da ake ce can malamai suna da muƙaddima, wani lokaci kuma introduction, kamin a shiga cikin gundarin kowane al'amari. So wannan ƙungiya ta mu ta wake da shinkafa, ya kamata ina son in ɗan ƙara tunatar da mu menene ma'anar wake da shinkafa. Ma'anar wake da shinkafan nan, kowa ya san wake da shinkafa, ya san ba shinkafa aka ce zalla ba, sannan kuma ba wake aka ce zalla ba, an haɗa wake da shinkafa. To makasudin haɗa wannan wake da shinkafa ko kiran wannan ƙungiya ta mu ta wake da shinkafa shine cancanta. Kowa ya san abin da ake ce ma cancanta. So duk lokacin da aka ce abu ga ya cancanta, to ina ganin al'umma za su yi farin ciki da shi, za su ji daɗin shi, kuma za su tabbatar da cewa in ma wakili ne aka ce ya cancanta, to suna kyautata zaton alkhairi ya dawo masu. So amma duk lokacin da aka cire wannan kalma ta rashin cancanta, so ina ganin tun ma kamin a kai inda za a kai, mutane za su zama discourage. Sannan kuma kusan duk abin da aka gani, wannan kalmar ce ta rashin cancanta ita ta biyo baya a kansa. Saboda haka a taƙaice, wannan ƙungiya wake da shinkafa ana nufin kamar yadda muka ce muna da jam'iyyoyi daban-daban, ko muka tabbatar da cewa duk mai tunani da hankali ya san cewa cikin kowace jam'iyya akwai mutanen kirki, akwai kuma mutanen banza. So wannan ƙungiya tamu tana ƙoƙarin dama abinda Allah ya ba mu iko amfani da shi na zahiri, ba mu san baɗini ba. Kamar da yake cewa baɗini mun ban mu Allah, amma hakikanin zahirin abinda muka sani shine muke son mu yi amfani, mu yi selecting cikin kowace jam'iyya mutanen nan na kirki, mu ciro su da ko ina akwai su, mu fita magana jam'iyya. In muka ce mu ɗauki jam'iyya guda, mun sani akwai jam'iyya, idan muka ɗauki sak, to wallahi za mu ga dukkan mu ƙarshen ta, kamar yadda na ce, kwai ne an baka kyautar kwai, an ɗauko mara gurbi da mai kyau an haɗa maka, da ƙarshe ba magana ma amfani da mai kyau ɗin, tunda ka riga ka haɗe shi da mara gurbi. So wannan ƙungiya tamu Tana iyakacin yin ta ta zaƙulo mutanen da suka tabbatar da cewa sun cancanta cikin wannan tafiya. Shi yasa muka ce mata wake da shinkafa. Za mu ɗauko APC, za mu ɗauko PDP, za mu ɗauko NNPP, kowace jam'iyya, duk inda mutumin ƙwarai yake za mu ɗauko shi domin mu yi ƙoƙari mu nuna ma al'umma shi, mu ce shi ya dace domin a zaɓe shi, domin a samu kyakkyawan manufa. Alhamdulillah, malamai sun yi ƙoƙari. Kusan abin da muka gani shekaran jiya, na ba wani amsa, ya yi maganar taron Bungudu, na ce duk gaba ɗaya an san taron APC na Bungudu yana cikin maganar Malam Ibrahim Wakala, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, sarkin malaman Zamfara. Duk mai son gaba ɗaya amsoshin maganganun su yana ciki, domin malam babu abin da za mu yi shi bayan addu'a, kuma mun san ya sauke nauyi. Malam Ibrahim Wakala ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi kai cikin bayanan da ya kusan dukkan duk wanda ya kuma ba ku sani ba, ku binciki shahin shi, za ku ga waɗannan maganganun da ya yi. A taƙaice, kusan duk abun da 'yan siyasa nan ke yi, malam su ne magana. Kuma da ƙarshe malam yana magana cewa a zaɓi cancanta. Ya ce duk lokacin da azzalumi zai yi zalunci aka kasa yi mashi magana, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah yana ban kwana da wannan al'umma. Saboda haka kun ga malam, kusan malam duk abun da ya kamata ya yi. Malam ya yi wata magana wadda kowa dole hankalin da tunanin mai zo. Ya ce mutanen mun mance, mutane na can suna kuwa, suna tsuwa, wasu an raba su da gidaddajinsu, wasu an raba su da iyalansu, wasu an mai da su marayu na ƙarfi da yaji. Yan uwa musulmi, amma dai dukkanmu ba shi nake ba shi ake nufi, amma wasu al'umma suna can babu abin da suke tunani bayan mulki. Anya ba an sace ta duk tarukan nan da aka yi ba? So gaskiyar magana, duk taron da aka yi in ba a assasa shi don Allah ba, wallahi ba zai yi ba ba. Shi yasa nake ga mutane, mu ba mu tsoron taro, ka ji tsoron 'yan tsirarun mutane waɗanda ke da kyakkyawan niyya ga dukkan al'amari. Su kuma dukkan mutane da kaga sun taru, wallahi in babu gaskiya ba su da nasara. Kuma ina tabbatar maku, wallahi Allah zai wargazar da wannan tafiya don babu Allah cikinta. Don da akwai Allah cikinta, muna da yaƙinin mutanen nan ma waɗanda ke shigowa cikin ƙungiyar nan wallahi ba za su shigo ba. Saboda haka muna kyauta zaton alkhairi a cikin wannan ƙungiya tamu idan za su gyara. Duk wani abu muna yi don a gyara ne, ba wai muna ba mu son su ba ko wani abu da sauransu, ko muna ƙiyayya da su. Ai gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Misali, kuma cancantan nan kowa ya san cancanta. So in dai haka san ka cancanta, kamar yadda mai girma cewa mai ce, to ina magana ka rinka kana adawa har kana ƙoƙarin cewa wai babu wake da shinkawa, babu mi, babu mi. Ni ina ganin ma abin da na ce post ɗin da na yi, kuɗin nan da ake kashewa, da malamai aka tara masallatai su ci gaba da muna roƙon duk abin da ya zama alheri gare mu, ko bai daidai da abin da muke so ba, Allah ka tabbatar muna da shi. Ya yi a rinka zuwa ana mutane farfaganda, ana ce musu ayi sak, ayi me, ayi me, don farfaganda ce. Ko mun tabbatar da cewa shi zalunci ba zai dore ba. Muna roƙon Allah ya taimaki wannan ƙungiya tamu, Allah ya sa albarka a cikinta, dukkan alheran da ake sawa a cikin kowane al'amari muna roƙon Allah ya sa alheri a cikin wannan ƙungiya ta mu ta wake da shinkawa. Duk kuma mai son kawo mata cikas, kowane ne shi, komai yake da shi, Allah Ubangiji ka muna maganin sa. Mun tabbatar da Allah zai muna maganin sa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ya yi.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Da farko dai ina so yin amfani da wannan dama domin in gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya haɗa mu wannan wuri cikin amincinsa, kuma ya tara mu don mu tattauna kan matsaloli ko kuma mu tattauna kan wasu muhimman abubuwa wanda shahi wannan ƙungiya ta mai albarka ta wake shinkafa. Da farko ina taya mai girma Kanal Yandoto murnar zama ciyaman na wagga tafiya ta wake da shinkafa wadda aka yi, bisa cancanta shi da ƙwazon shi da jajircewa shi da kuma tunanin shi mai kyau wanda ya amfani da shi wurin ƙirƙirar wagga tafiya ta wake da shinkafa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sanin kowa ne jajirtacce ne kuma mutum ne mai ƙwazo wanda bai da tsoro kuma bai gudun abun da zaka ce da abun da za a bashi, ba don komi ba sai don ya taimaki al'umma, ya taimaki matasa da kuma jihar Zamfara. Alhamdulillahi, muna godiya game da wannan zaɓe nashi da aka yi. Sannan kuma in wuce zuwa mataimakin shi, a vice chairman Hassan Isa Jafar Talatan Mafara, wanda zai taimaka mashi matsayin deputy, da kuma ni sakatare da aka tabbatar da ni a matsayin zan ci gaba da rubutu game da wannan ƙungiya tamu ta wake shinkafa mai albarka. Sannan kuma ina ƙara Taya sauran local government coordinators namu wayanda aka zaɓa, wayanda za su wakilci local government, wayanda aka ba dama domin su je su yi structure ɗinsu ta kowace local government, wadda nan ba daɗewa ba insha Allah za mu bi local government by local government domin mu je mu kaddamar da nan da sati ɗaya insha Allah za mu je mu kaddamar da kowane coordinator na local government da shi da escorts nashi insha Allahu, ɗaya bayan ɗaya, domin mu ba su tasu takarda ta appointment matsayin su na coordinators na local government. Sannan da shi kuma mai girma Nasiru Bello wanda muka zaɓa a matsayin PRO, shi ma bisa jajircewa shi da ƙoƙarin shi da fara wannan tahiya da aka yi da shi tun da farkon ta hakawa yau, shi ma sanadiyar haka ne muka yanke shawarar tabbatar da shi a matsayin PRO. Sannan akwai zonal coordinators waɗanda muka yi su ma muka tabbatar ko muka tantance, waɗanda su ma insha Allah da za mu kaddamar da waɗannan mutane coordinators namu na 14 local government, su ma za mu ba su nasu appointment letter matsayin su na zonal coordinators kamar yadda aka tsara. Alhamdulillahi. Sannan bisa ƙwarewar lokaci marici na yi, wayannan baƙi da suka zo daga lungu da saƙo na wannan jiha, saboda matsalolin tsaro da muke fuskanta, za mu yi ƙoƙari mu sallame su don su samu komawa gidajensu lafiya cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Muna masu fatan haka ga.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Garba Total Gusau. Na tsaya a wannan wuri ne domin in miƙa godiya ta ga shugabannin wannan ƙungiya ta wake da shinkafa. Babu shakka yau Asabar 31 ga watan 12 shekara ta 2002 mun haɗu a wannan wuri inda aka ƙaddamar da shugabanni na wannan ƙungiya tun daga ciyaman, sakatare har zuwa PRO. To ina ƙara godiya ga ainihi al'umma da sun haɗu a wannan wuri. Babu shakka wannan ƙungiya ƙungiya ce da an kafa, ba wai an kafa ta ba ne da niyyar tashin hankali ko tarzoma. An kafa wannan ƙungiya ne domin kwato ta ceto zaluncin da an kai ma al'ummar jihar Zamfara. Babu shakka mu al'ummar jihar Zamfara, duk wanda ke zaune a jihar Zamfara ya tabbatar cewa wayannan shugabanni na yanzu sun raina mana wayo kuma sun mai da mu dabbobi, sun mai da mu ban san abin da muke yi ba. Hakikanin gaskiya wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda an haka wadda ba ta da party, ƙungiya ce wadda ta tsayu akan cancanta. Cancanta shine waye cancanta, waye cancanta, waye cancanta, waye kamata a zaɓa. Hakikanin gaskiya ita wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda an kafa domin a ceto al'ummar jihar Zamfara daga ainihin yanayin da take ciki. Ina yan uwana matasa, ɗalibai, al'ummar jihar Zamfara, kuna da masaniya cewa a can baya shekara 4 da an kai babu wani abu da wannan gwamnati ta ɗaliban jihar Zamfara? Ina uwayenmu mata wayanda aka yaudara suka je ƙuri'unsu, aka masu alƙawla za a taimaka masu da jari, za a taimaka ma ɗiyansu ta hanyar aure, za a taimaka masu ɗiyansu ta hanyar aikin yi, amma yanzu an mai da su shara. Ya kamata mu mai da hankalinmu, mu tashi tsaye, mu zaɓi cancanta a zaɓe mai zuwa. Babu shakka muna ƙara godiya ga wayannan shugabanni namu na jihar Zamfara wanda suka taru a wannan lokaci. Allah ya saka masu alheri, Allah shi mai da kowa gida lahiya, Allah ya sa a yi wannan taro a gama lahiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwana shugabanni na wannan ƙungiya na wake da shinkafa, sunana Abubakar Musa. Makasudin shiga ta wannan ƙungiya, wannan ƙungiya tana da manufofi masu kyawu. Wannan ƙungiya abin yabawa ce ba wai ga duk Najeriya ga baki ɗaya. Saboda maganganun da shugabanni ke yi akan a ce wai ba za a yi wake da shinkafa ba, tsakani da Allah kusan waga magana ni ina ganin ta kamar matsayin zalunci ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki. Dan bai yiwuwa ka ɗauko man mutumin da bai san kai ne ba, bai shi bai ma san kai ne ba kwata-kwata. Wanda bai san kai ne ba, ya za a yi san wani ya san haƙƙin wani? Kuma ka kawo man ka azamin ka ce kuma in zaɓen maka shi. Ni wani irin mutum ne ni? Ai ya kamata a diba record na mutane waɗanda ya kamata a kawo a sa. Waɗannan maganganu da muke yi na wurin, tsakani da Allah ba muna adawa ba Ta babban gidanka ko babban mota ko babban rigarka ba ko kuma mukamin da ka samu kuma, a'a, wani irin taimako ka yi ma al'ummar jihar Zamfara da Najeriya ga baki ɗaya wanda zai samu zaɓe ka? Shine maganar gaskiya. Wace irin gudunmuwa ce ka kawo ma al'umma waɗanda za mu zo mu zaɓe ka? An yi na farko, an yi na biyu, an yi na ƙarshe. Kai mu yanzu tsarin da wannan ƙungiya za ta ɗauko gabaki ɗaya, idan Allah ya sa muna cikin masu rayuwa 2027, tun daga ward ɗinka, ward ɗinka sai ka gaya ma mutane mi kan mu mutane ward ɗinka. Kai tun daga polling unit, ward ɗinka, local government ɗinka, sannan ma ka kawo mana mataki da zai sa mutane su zaɓe ka. Batun a shiga cikin ɗaki a naɗo mana mutum a ce ga yanan shugaba ne, to kila ba mamaki sai in sabo ne wanda ba mu taɓa sani ne ba, kuma wanda daga gani ne ka ga wanga mutum yana da kyakkyawan ambition. Tun kahin ka zama ka taimaki al'umma kuma kana da good record, wanda tun kahin ka hito takara mutane suna iya ganin ayyukan da kan ma al'umma wurare daban-daban. Kayi kaza wuri kaza, kayi kaza wuri kaza, ka taimaki al'umma wuri kaza, kama mutane waje kaza. To wannan dama ɗaya za ta sa mu ce to mun aminta da kai saboda mun ga kana da kyakkyawan manufa tsakaninka da al'umma. Amma bai yiwuwa haka kaddan shekaran jiya kayi, jiya kayi, yau kai ɗaya ka so, ko kai ɗaya Allah ya halitta, ko babu wanda iya ga baki ɗaya sai kai. Magana gaskiya fi sabilillahi, tsakani da Allah, yan ana son magana gaskiya, to wai mu talakawa yaushe za mu kai wannan wurin? Ai ba mun ki ku ɗauko ɗiyanku da jikokinku ku sa mana ciki ba, amma ɗiyan talakawa nawa kun ka ɗauko kun ka sa ga tsari, tsari ya tafi? Ko sai mu yi zaune mu yi kwance, yau in wane ya ƙare, ɗan ɗana yana nan yana jira a ba ɗan ɗanai. Kafin ya gama shekara 8 ɗan ɗana ya gama secondary school, sai a baka a ba wannan jikan nashi ko suriki nai. Ai to haka za mu ci gaba, ko dan ina yaron wani, kai har siyasar yaron wani sai an batta jihar Zamfara. Ba a ƙara muna siyasar wane mai gidana ne, a'a. Kai in mai gidanka yana da kirki, yana da mutunci, wallahi ba ma sai ya ce ga ɗan takara ba, al'umma su za su ce wani ka je ka nemo muna da kanka, mun baka dama, mun baka iko. Amma haka kawai za a zo an mai da mu kamar shanu, duk abin da an ka ga dama shi ake mana cikin jiha, kuma a ce ba za mu yi magana ba. Wannan takau dole ne mu yi wake da shinkafa. Duk inda mutane suke, mu mun shirya haka nan, za mu yi wake da shinkafa. Duk inda nagartaccen mutum yake, wanda ya san haƙƙin al'umma kuma ya san yadda ya kamata a jagoranci al'umma, wallahi in so 100 zai yi, za mu zaɓe shi, babu hassada, babu baƙin ciki, babu jin zaki. Ƙarshe ina godiya ga shugabannin wannan ƙungiya da suka yi forming wannan ƙungiya. Kanal, Allah ya saka maka da alkhairi. Sakatare, Allah ya saka muku da sauran membobinmu. Kuma mutane ku sani, magana ta ƙarshe, kada wani mutum ya kallon cewa an ƙirƙiro wannan ƙungiya don a ci mutuncin wani ko hassada ko baƙin ciki ko jin zafi. A'a, ka cokan an ƙirƙiro ta don a tabbatar kuma a wayan mu mutane kawunan su domin su dinga zaɓen cancanta. Wassalamu alaikum.